Ba ruwan fadama ba.
Masu kallon mu, barka da haka, barka da sake saduwa a cikin wannan shiri na In Kunne Ya Ji. Shiri ne wanda yake tsokaci kan al'amuran tuƙi tare da dangoginsa. Kafin mu je wato hutun azumi, mun tattauna da 'yan kabu-kabu 'yan ƙasar Zamfara da ke nan cikin jihar Kebbi, kuma kun ji irin hirar da muka yi da su dangane da dalilin da suke yin mita a kowane sati da kuma irin faɗakarwa da suke wa 'yan uwansu dangane da kiyaye haɗura a cikin babban birnin jiha. Kuma kun ji irin godiya da suka nuna dangane da mahukuntan wannan jiha da kuma irin jin daɗin da suke yi a nan jihar Kebbi. Kuma suka gaya mana irin dangantaka su da jami'an tsaro masu kula da kiyaye abin wato haɗura, wato Road safety kenan, da kuma VIO. A yau shirin bai kasa a gwiwa ba, sai da muka tattaki zuwa hukumar nan ta kare haɗura ta ƙasa, wato reshen jihar Kebbi, inda kuma muka yi nasarar gayyato shugabanta, wato Alhaji Yusuf Aliyu Haruna Kiru, wanda yake shine sector commandant na wannan hukuma a jihar Kebbi. A yau kuma muka da barka da zuwa. To madalla. A yau kuma za mu tattauna ne akan ranar kiyaye haɗura ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ake bukukuwan nan a wannan sati ɗin. A kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya ta riga ta ware satin nan tun daga 17 ga watan 5 har zuwa wurin 23 gare shi, wanda yake ana ta wato faɗakar da jama'a dangane da abin da ya shafi kiyaye haɗura. A cikin taken na ma ana nuna a yi tafiya a kan titi a hankali domin a sauka lafiya. A tare da ni domin tattauna wannan, mu ga dalilin da yasa ake yin wannan, kuma yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware shi tun lokacin shekara ta 2007, inda aka yi ma wannan mataki da zaman da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato abin da aka General Assembly, har aka ba shi lamba ta A65, wanda aka fara yin shi 2007 domin faɗakar da jama'a daban-daban, ma'aikatan gwamnati da kuma NGOs, wato hukumomi masu zaman kansu, dangane da abin da ya shafi tuƙi. Ranka da barka da zuwa a cikin wannan shirin. Ya aka ji da jama'a? Menene makasudin hitowa? Na san ko kuna da Ember Month wanda ke farawa tun daga September, October, November, December. Yanzu kuma sai ga Majalisar Ɗinkin Duniya na ta hito. Menene bambance bambance tsakanin na Majalisar Ɗinkin Duniya?
Wato kasan Majalisar Ɗinkin Duniya abu ne na duniya gaba ɗaya. To kuma su ma kansu suna da damuwa sosai game da haɗururruka da ke faruwa kuma mutane suke rasa rayukansu. So ta dalilin haka sai suka haɗa kai da wannan World Health Organization ake cewa.
Hukumar lafiya ta duniya.
Lafiya ta duniya. So saboda haka aka zo da shi akan cewa a wannan sati aka ware duk duniya gaba ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba. Wannan 17 ga wata zuwa 23 ɗin nan, kowane rana akwai abubuwan da ake yi. Shine na rana na farko shine na ƙaddamar da abin, wanda yake za a gayyaci manya-manyan mutane, ma'aikatu haka da za su zo a ƙaddamar da shi. To a ƙaddamar da shi ne da za a yi na farko shine mutanen da suke kula da wayar da kan jama'a, su ne gidan rediyo da gidan talabijin. To duk za a gayyato na ko'ina da ina, kowanne ya zo ya ɗauka. To wani shine ake kira Joint Media Conference. To wani shine muka yi ranar Monday, aka ƙaddamar da shi, aka sake bulan ta tashi sama, aka shi da aka ƙaddamar da shi. To wannan shi aka yi. To rana ta biyu kuma ita ne ranar Talata. Ita kuma sa a je ne, mun je ne mun ga mutanen da suke masu kula da abubuwa da zai shafi haɗura. Kamar a nan a na ƙasa gaba ɗaya, an je an ga minista na Works and Transport da mataimakin shugaban ƙasa da sauran mutane haka. To kamar mu kuma a nan namu state, wanda muka gani shine muka ga shine kwamishina na Na ayyuka da zirga-zirga.
ayyuka.
To saboda haka za a faɗi wannan hidimu, wannan abubuwan da ake so a ƙaddamar, don su kuma su yi amfani da wannan dama su ma su wayarwa da mutane kai na jiha cewa ga abin da wannan manufa take nufi ba, shine a rage haɗari
akan titunan.
To ba haɗarin kaɗai ba yake damuwa, gudu a wannan sati, abin da ake nufi na wannan shekara shine gudu. An lura an ga cewa gudu Speed, shi kira speed da Turanci.
Wato speed kenan. High speed
High speed kenan. An aka ce speed, ai speed gudu, ba speed kawai tafiya ne. Yawa. To saboda haka wannan Gudu da mota da ake yi, an lura an ga shi ne ke kawo sanadiyyar mutane suke rasuwa da yawa. Saboda in dan haɗari ne, za a yi haɗari da yawa, amma da an yi haɗari ko a nan cikin gari, da an yi haɗari za ka ji an ce akwai mutuwa, mutane nawa suka mutu. Kaga so kaga ita wannan mutuwa ita ce take da damuwa. To haka ita ma hukuma namu ta ƙasa gaba ɗaya da kuma ta duniya, abin da yake damuwa ta kenan, mutuwa. To wannan shi gudu ɗin nan ba bisa ƙa'idan da aka ce ba, to shi ne yake Ummul aba'isan jawo mutuwa. Saboda haka a yanzu ma na wannan shekara din wanda mataimakin shugaban ƙasa ya kaddamar shine tafiya a cikin gari 30 per hour, wato ana nufin 30 km per hour.
A cikin gari.
Cikin gari. Ko kuma inda mutane suke da yawa. So ba a so ka gudu, ka rinka tafiya a hankali ko wanda kana taka birkin mota ka za ta tsaya. Mutum ma zai ƙetare hanya yana tafiya a hankali abin shi.
Idan muka dubi 30 km, ana son ka tsaya 40 ne ko 30 ga speedometer ɗinka ko ya?
So speedometer naka ana so kada ya wuce 30.
Kada ya wuce 30 da hiyar da cikin gari.
Zai cikin gari kada ya wuce 30. Amma haka wani sai ya tafi har 70, har 80 a cikin To kaga anan diyan da za a kai birki sai dai a ji kara mota ta yi kara.
A cikin gari. Kwarai da Da hankalin mutane zai tattaro a kai.
da haka sai an buge mutum. To saboda haka shi wannan yana da wahala mutane su yi, saboda sun saba da wannan gudu, dan za su ga 30 ɗin nan tafiya ne a hankali a hankali.
Kamar ma ba a yi.
Kamar ma ba a yi da sauransu. Ka gane ko? To amma hukuma dai ita abin da take so, in dai an yi wannan, bayan da za a yi mutuwa, ko da ma za a buga din ba za a taɓa yi.
Yanzu kamar ita Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi nata wanga wato resolution ko matsaya a kai, wanda yake tun aka ba shi lamba A65, ko ba haka ba? Wanda yake kuma an fara kaddamar da shi shekara ta 2007, yanzu kuma kusan akwai shekara kusan 10 sha wani abu kenan Da suka wuce.
da suka wuce.
Me ta gano? Wace ƙasa ta yawan haɗura? Sannan menene matsayin mu Najeriya?
Wato kaga ƙasan da tafi yawan haɗura yawanci dai ƙasa ce ta Afirka. Ka gane? To ƙasa ta Afirka kuma abin da ya sa ba wani abu bane, saboda rashin bin ƙa'ida ne. Ka gane? To kaga a nan idan za mu duba inda ana bin ƙa'ida, ƙasan waje ɗin nan sun fi mu yawan motoci. Wanda yake za ga a layi ɗaya masu tafiya, za ga kamar a California za ga wajen mota 12 suna tafiya layi ɗaya, kuma ɗaya layin shi ma wajen 12 suna dawo. Haka motoci sun yawa, amma da wuya ka ji an ce an yi haɗari har mutum ya mutu. Ka gani? To amma anan za ka ga cewa a misali aka ɗauki hanyar sufuri ta jirgin sama, ba ta ƙasa ba, zan baka misali. Haka za ka ga cewa jirgin sama yana ɗaukar mutane kusan 400 har 500, amma sai ga an yi wajen shekara 10 ba a ji an ce mutum ya mutu ba.
Baka ji ya faɗi ba.
Ka gani? To me yasa ya kawo haka? Saboda su wannan hukumar zirga-zirga na jiragen sama suna da ka'idoji lokacin da za a yi sabis ɗin jirgi, hanyoyin nan da za a bi, komai da komai yana nan, kuma suna bin shi sau da kafa. So saboda haka za a ga cewa ana tafiya ba haɗari. To haka mu ma nan muke so a Najeriya mota ta zama haka. Motar kanta ita ma idan ya kasance za a bi dokokin da kamar ake bi na jirgin sama ɗin nan, ta tashi, kada kai gudu, kada ka wuce kaza, kada kai kaza kaza, to mu ma sai mun yi shekaru da yawa mu ji an ce mota ta kashe mutum ba. Ka gani? To dalilin haka ne ake ta wayarwa da kai jama'a. Ka gani? Wanda yake a Afirka, Najeriya ita ce take jagoran abu kiyaye haɗura a duniya. Wanda sati 2 da suka wuce ma Liberia sun zo don su koyi abubuwan da muke yi na kiyaye haɗura, wanda ba su da shi yanzu suka kaddamar da shi. Saboda haka sun zo nan sun samu shugabanmu, an nuna wajen sati guda suka yi da abubuwan da muke yi muka kokkoya musu. Ka gani? To kaga a African countries, Nigeria ita take leading na kan kiyaye haɗura da sauransu. To saboda haka wannan abin da aka yi, an yi shi ne akan cewa to tun da dai gudu ɗin nan shine yake ka haɗari, to in ko za a rage shi, to ko da za a yi haɗarin, to ba za a samu mutuwa ba. To kaga an ce tafiya 30 akan a cikin gari.
To a daji wa shi kuma?
A daji kuma kaga kana iya tafiya har 80, har 100. To maximum kamar da turanci kenan da aka ce Ba mafi yawa shine 100 Akan express kenan.
Mafi yawa. 100.
Amma akan highway ne ko 90.
90.
Eh, 90. In mota ta wuce 90 akan highway ta yi
Ashe masu cewa 120 ko ma 200 ko 160 du'a ba ta yadda da shi ba.
Ta duniya ma, ba ta Najeriya ba, ta duniya ma gaba ɗaya ba ta yadda ka wuce 100 ba, saboda ana gani a 100 ɗin nan in mota ta haɗari, to mota za ta lalace sosai. Amma in dai ka sa seatbelt ɗinka, to ana sa ran cewa kai ba za ka yi wani abu ba, ko wuntsulawa ta yi. Dan yanzu kaga mota tana iya towa, sai wani ya yi shiga overtaking na ganganci.
Na ganganci.
Yana gani ya san ba zai iya shiga ba, kawai ya shigo ya face ya rinka kallon ka. To kaga kai ma kana gudun ka je ka buga mishi, dan ka san ka buga mishi, in an kuka haɗu, in kana tafiya a 100 ne, shi ma yana tafiya a 100, kamar kowannen su yana tafiya a 200 kenan. To kai kaddamar cewa kana tafiya a 200, ka je ka samu dutse ka buga, ya kake gani?
Babu.
Komai ba zai samu ba a motar. Karan ma za ka ji, za ka ɗauka bom ne, karan buga kawai. To ka ga dan ka kauce da wannan, sai ka sauka ƙasa ka bashi wuce. To wajen sauka ƙasa ɗin nan, wani wajen da aka mai da shi dan sauka ƙasa ana kiran To wani yana da ramummuka.
Shoulder, shoulder.
To kana dan fada din da mota kawai za ta fara tsalle, daga tsallen nan kuma sai ta fara wuntsulawa. Ka gani, kaga shi ka ƙyale shi ba ku buga ba, ya wuce lami lafiya.
Amma kai
Kuma ga shi shi ya jawo ma ka je motar nan tana ta wuntsulawa. To kaga a wuntsulawa nan da take, idan kana da seatbelt, shi yasa aka ce a rinka ɗaura seatbelt, ka gane, za ta ta wuntsulawa da kai, ka gani, a ƙarshe har ta zo ta tsaya, sai dai ka cire brake ɗin. To duk lotsa-lotsan da za a yi, motar ce za ta yi lotsa-lotsan, kai ba za a lotse da kai ba, ka gani. To amma idan gudun ko ya wuce 100 ɗin nan, har ya kai 140 ko 150, to idan za ta yi wannan wutsulawan, to lotsewan da za ta rinka yi, ba motan kaɗai za ta lotse ba, mutumin ciki za ta lotse da shi. Za ka ga wani har kai ya fita. Yanzu kaga a nan Kebbi State ɗin, satin da ya wuce nan, wayansu suna gudun ganganci daga da daddare suka to daga wajen Argungu, sun kusa shiga nan Kebbi, a daidai daidai nan ɗin nan motar ta ƙwace masa, ta ta mutsulawa da sauransu. Ɗaya da kanshi ya fito cira ya ma ya gare, sai da aka ji aka da kotu. To kaga da an bi wannan ka'ida ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ce da sauransu, da haka ba za ta faru.
Ya kasance kana 80 da sauransu.
Kaga ko buga za ka yi, sai dai motar kawai gaban motar ya lotse, kai ba abin da zai same ka na ciki. To ya za a yi ka mutu?
To wani zai ce kamar kuma kanku ba ku tsare aikin yadda ya kamata ba, shi yasa mutane ke yawan gudu haka. Da in ana iya kama wa'annan masu laifi ana hukunta su, kila ma ana nuna ma duniya cewa ga irin laifin da sun kai, ga irin tare da aka wuraren hukunci, zai ba da tsoro ga wasu.
Kwarai da gaske muna hukunta, saboda muna da na'ura da ake kiranta radar gun.
Radar gun.
Ta na'urar nan tana aunawa, tana nan a jikin motar mu, tana aunawa gudun da motar da ke zuwa.
wanda kuke azawa.
Ko da ma bamu ga motar ba, misali muna kan kwana, motar tana tafiya can da Idan ta shigo wannan abin da ake kira radar, wani yanayi, ka gane ko?
tana wucewa.
To ita motar namu za ta ɗauki wannan gudun da mota take, ka gane ko? To idan ya zo aka ɗaga mishi hannu haka ya tsaya, to kaga annan za a iya a ce mishi yana gudu da an yi kaddama, sai a zo a nuna masa. Dan kama agogo take, za ka ga ga za a ce ga gudun da kake, ga lokacin da ka rage, ga lokacin da ka ƙara, ka gani, za a nuna masa. To kaga na za a hukunta shi. To amma matsalar da 'yan Najeriya, wani shine yanzu nan gaba muke so me musamman kawo wannan ƙarshen shi, shine in an tsaye da mutum baya tsayawa. Ka gane? To tunda bai tsayawa, kuma mu a dokan mu ba ta yadda mu bi mutum ba Da gudu ba, ka gane?
da gudu ba.
Amma a ƙasan waje da yake sun san ciwon kansu, sun san abin da suke yi, har mashina suke da shi manya-manya wanda aka tsaye da kai baka tsaya ba, za a yi jiniya fawo a biyo ka nan da nan, a sha gaban ka, a ce ka tsaya, kuma sai ka tsaya. To amma saboda namu nan akwai ƙarancin ilimi, ka gane, wani laifin da bai fi 5,000 ba, ka gane, amma shi da aka kama shi a mai 5,000 ɗin nan, sai gudu da zai hallaka duk mutanen da ke ciki.
Ai 5,000 ɗin da ya bai sai bayar.
Eh, to bai sai ba da, bai san cewa idan ya je ya buge wani ba, motar shi za ta lutse ta kawo ya kashe wajen 100,000 a kai, ko kuma in ya kashe wani ba nawa ne, ka gane? Inda yana da wannan tunanin, ba gwanda ya tsaya ba ma, an 5,000 ɗin da za ta salwanta, ta salwanta, ka gane? To amma saboda rashin wannan, sai su ta wannan gudun da sauransu, su ce ai Road safety suka biyo ni, ka gane ko? To dalilin wannan shi yasa hukumar mu ta ce ko mu da muna da mashina manya-manya da muke bin mutane ai, ka gani? To amma da yake rashin wayar da kai da mutane ba su fahimci abubuwa ba, sai su ce su dole sai sun tsira.
Kuma ina ganin lokaci mutanen gari ma za su taimaka, sukan taimaka ma irin marasa Rashin gaskiya ɗin nan, kaga mutum ya zo da gudu, sai ga shawa ma suke ba mutanen gari, wai Road Safety sun biyo ka, Sai su dinga ai sun kasa kama shi.
Sun biyo shi. Kasa kama shi. To yanzu ba ma wannan kasa kama ɗin. Mun riga mun ba su oda, in ka ƙi gudu yanzu hoton mota ka za mu ɗauka da laifin da kai da nan baka, tunda yanzu zamani ne da ake kira na technology, ka gani?
An samu ci gaba.
Ci gaba ta hanyar na'urori.
Fasahohi daban-daban.
Saboda haka yanzu kana tuwa da overload, ka ɗauko kaya da yawa da sauransu, mun ba su dama kawai su ɗau hotonka da lambar ka. To ko ka tsaya kana nan zaune ba wani abu ba, za a zo a kama ka, a kai mota ko wajen 'yan sanda a ce.
Akwai NATO, akwai NURTW da dai sauransu, wanda ke hukumomi ne na motocin sufuri masu zaman kansu. Akwai 'yan kabu-kabu, akwai 'yan tricycle wanda muka ci ma Vespa nan, 'yan keke napep da sauransu. Kun taɓa zaunawa dangane da su lokaci zuwa lokaci don faɗakar da su? Saboda mahi yawancin rigingimun sun zowa ga masu ababen hawa na sufuri musamman bisa ga masu nasu na kansu, don za ka samu haɗari da dama, kusan uku huɗu baka samu mai kila sai dai a zo a buge shi mai private car ko wani abu. Ya huke da su?
To yanzu a gaskiya an ɗan samu ci gaba.
Masha Allah.
Saboda faɗakarwar da muke yi, ko satin da ya wuce mun je da Red Cross da komai nan sa haya abin da wani ciyaman na nan da shi muke magana, mun faɗakar da su illa gudu da wasu abubuwa. Wani shi ma ya gaya musu cewa duk yanda ya ga ma'aikaci aka tsaye da shi ya tsaya, duk wani abu ne yana da wani abu ya kawo musu kara, su za su same mu. To kaga duk wannan muna ƙoƙari su waye musu da kai kuma mu fahimtar da su. To kaga ana wannan za ka ga cewa abubuwa sun ragu. Yanzu ma kafin ka ji an ce an yi wani haɗari motar fasinja ta mutu, an yi haɗari mutane sun mutu.
Gaskiya a ɗan ragu.
Ka gane? Yanzu yau Yawwa, in dai mai shiga tasha ne, saboda wannan faɗakarwar da ake yi da su kuma suna shiga duniya suna gani da abubuwa na zuwa.
In dai mai shiga tasha ne.
Ka gane? Kuma ko hanya yanzu kana tafiya da daga nan kafin ka je Kaduna ko na sai kai ta ganin gawawwakin motoci da aka ta haɗe su.
Gaskiya sun rage.
To haka yanzu duk babu wannan. To me ya kawo wannan? Kowanne yanzu ya san ciwon kansa, zai san abin da zai faru motar sama ta lalace, bari a ce har ya haɗa da zai mutu. Ka gani? To yanzu matsalar da ake samu yawanci shine na 'ya'yan masu kuɗi suke ɗaukar motar su su ba yaro ɗan shekara 15, 16, bai kai 18 ma da ya kamata ya samu lasin.
Ko suna da makaranta ko wani abu da ya kamata sai direba ya je kamin a bari hau mota, ko abu kamar direbobin sufuri?
Ai a can bayan da za a yi ka fara ma tuka mota baka je makaranta ba. Akwai makaranta da ake kiranta driving school, wanda shine mu ma nan Najeriya muka ƙirƙiro. Yanzu ko a nan Kebbi ana da wajen guda takwas a nan Kebbi State, wanda yake sai ka je wannan makaranta ka yi rijista ka ce kana so ka samu lasin. Idan baka taɓa iya tuka mota ba, su za su koya ma mota. In kuma ka iya mota, lasin ɗin ne baka da shi, to za ka cika wannan fom da komai, sannan sai VIO ya je ya auna ka, ku hau test a tabbatar ka abin nan. Sannan kafin idan abin ya je can hukumar mu ta Abuja, ya kai kwana 26, sannan zai dawo certificate ne. To sai da wannan certificate din ne ma za a ma lasin.
Ina ganin ma certificate din tana da kamar hoton abin ganku ko?
Eh, akwai logo namu da kuma logo na shi.
Tana da white Abin ga white, blue da fari.
Yawa, so saboda haka akwai namba da ake ba da, wannan namba na certificate ne sai an sa ta a kwamfuta nan kafin a iya ma lasin. So da haka ga in baka da wannan certificate na driving school, ba za ma ka taɓa samun a maka lasin ba.
An kaɗai akwai abokan aikin ku da na jiha, wato VIO da sauransu. Baka gani ya dace a ce kuna da haɗin gwiwa kamar wurin aikace aikacen ku na ganin cewa an rage haɗura a cikin jihohin nan ko kuma a faɗin ƙasar nan baki ɗaya?
Ai wato kaga in ka duba duka security na ƙasa, kusan aikin su duk zuwa yana zuwa ɗaya, sai dai na wani yana fin na wani. Yanzu ka kamar misali kaga police, ai kaga aikin da suke yi suna yi ne akan su criminal da sauransu, ka gane? To amma har na mota ɗin ma in ya samu suna yi, tunda duk kusan yawanci aikin nan daga police aka ciccire don dai a samu abun nan, ka gane? To haka ga VIO, haka civil defense. To duka gwamnatin Najeriya muke wa aiki, kuma kowanne zai taɓaka ƙoƙarinsa ya tabbatar cewa in ya ga abu zai faru ba zai ce ga aiki na ba ne, ka gane? To saboda haka muna da haɗin kai da muke sosai da VIO. Kamar yanzu lasin nan da ake yi, VIO a ka'ida sai akwai wajen da sai ya testing naka.
Mu muna printing ɗin license ɗin ne kawai.
Su ko suke sa hannu.
Su kuma su za su tabbatar cewa sun yi testing naka kafin mota ɗin. Ka gane? So saboda kaga anan muna aiki da su. A Board of Internal Revenue akwai abin da ake kira tripartite and license office, Board of Internal Revenue kenan, da VIO, sannan da Road Safety. Ka gani? So duk abubuwan da ake su number plate da kuma za ka ci duk abu uku ɗin nan haka suke haɗuwa. So saboda haka muna da jituwa sosai.
Na kaɗai da yawa kan hanya zaka ga jami'an tsaro sun yi one ko wani da goyo ma da sauransu. Ba zan so in kama suna cikin jami'an tsaro din ba, amma is commonly ka gansu sai shi nuna ma ko da akwai jami'an ku bisa hanya ko biyo, za ka ga ya zo ya wuce abin shi. Me za ka ce game da irin wa'annan matsalolin?
A duk wanda ka ga yayi wannan, yawancinsu irin jahilai ne, irin ƙananan ma'aikata. Amma wanda ya san ciwon kansa, ofisa ya je makaranta ta ɗaya, ta biyu, ta gaba, ai ba zai wulaƙanta kansa ba. Gashi kuma ya sa kayan safety, uniform kenan, ya zo ya aikata laifin da ba ƙauye ko wanda bai yi karatu ba zai aikata. Ka gani? To saboda haka kaga wannan duk bai kamata ba. Ka gani? Kamar ma'aikatanmu ne, bayan da za a yi ka rinka tafiya ba ka bi ka'idan da aka ce ba, dan mu kanmu mu za mu kama ka.
Kuma kuna kama su ta ɓangare
A ba sosai sosai mana. So nawa muna kama duk sauran hukumomi? Ai dokan bata ce ka kama wani ba wanda za ka
To madalla, ranka da kusa da ƙarshe, akwai matsalar free checking da kuke ga 'yan Vermont kyauta. To shi wannan buki na Majalisar Ɗinkin Duniya akwai irin wannan free checking da kuke yi, a yi bincike ka, a faɗa ma laifukan ka, a ce to ka je ka gyara? Akwai irin wannan?
Eh, wato akwai shi wannan abin da yasa ake wannan, ba sai lalle 'yan Vermont ba. Kusan a kowanne kwata.
Wato wata uku uku.
Eh, wata.
To amma mutane ba san da haka ba, 'yan Vermont da suka sani haka ne.
A'a, 'yan Vermont shi sai ƙarshen shekara ne. Ka gane, ake yin wannan. Amma wannan free vehicle safety check ana yin shi ya kasance cewa ba wai kowane lokaci aka gama kama mutane muke ba. Akwai lokacin da za a ɗauki sati guda, idan an kama ka sai dai a tambayi me yake cikin motar ka, me da me babu, da a rubuta sai a baka ka je ka gyara shi.
To eh, ranka dai. To amma babban matsala, ranka dai, jama'a sun riga sun shiga tsoron ku. Wace hanya za ku bi ku hitar da wannan tsoro ga zukatan jama'a? Saboda mahiyanci abin da ya kawo wannan tsoro da, ranka dai, kai tsaye wani lokaci jami'an ku ba su kuwa saurari mutum da sun kammala ko da zaka hawa an riga an cika maka wannan fom na tara da sauransu.
Ba haka bane. Wani abubuwa duk sun canja, ba haka bane. Abin da yake faruwa, mutane saboda kowanne wani ma ba shi da laifin komai, amma sai ya ɗauka shi mai laifi ne. Ya ga ma'aikata sai gaban shi ya faɗi. So saboda haka maimakon ya tsaya ya musu bayani ko menene, su tambaye shi abin da za su tambaye shi, sai ya fara gudu kawai. Ka gani? Kuma mu aikin mu yawanci ba kowane mota aka gani za a tsaida ba, sai an duba an ga mai laifi. Ka gani?
A ranka dai, tana taya kan hanya ka ana iya gane mai laifi?
A'a, sosai mana. Idan mota ta tuka, misali baka da lasin, ya za a musamman baka da lasin? Kaga ba za mu sani ba ko? To in ka zo baka sa seatbelt ba, ana so a ganka baka da seatbelt, kaga an ga mai laifi na ɗaya, kawai sai a tsaye da kai. To da an tsaye da kai, ba za a ce baka sa seatbelt ba, sai a fara tambaya ina takardar motar ka. Kaga anan za a gane cewa takardar motar ka ma ta kare, ina lasin naka baka yi.
Muna da wata ɗabi'a wa jama'a na ganin cewa kila na tashi nan daga ofis, inda zan je ba wuce na kila gesa ba ko GRA, sai in ga ai no need, babu buƙatar sai na sa seat belt da sauransu. Mahiyancin jama'a za su ga cewa ai inda za su je kusa kusa na, ba sai an sa seat belt ko cikin gari ne. Me za ka ce da irin wannan matsala?
Yawwa, to ka san yanzu misali kamar za ka shiga bayan gida, toilet kenan. Kaga ba za ka ce ba za ka shiga da slippers ba, ka gane? Tunda akwai fitsari a daga ko wani abu haka, kana iya kyame kai kaza. To tunda kana shiga da slippers ɗin nan kowane lokaci, in ka tashi shiga ai ba za ka san lokacin da ka sa slippers ɗin ba, ya zama maka jiki. To haka muke so ita kanta mota ɗin ta zama duk lokacin da za ka shiga kawai ka sa, ba wai magana zan je nan bane, ya zama maka jiki. Yanzu ka gani in ban sa belt ɗin ban zan ji na rako-rako, ba zan ma iya tafiya ba.
Baka je ya riƙe ka sosai ba.
Sai na ji kawai an ɗan taɓa ni haka ɗin nan, to sai in ji ne daidai. To haka aka san waje ma akwai mota ma da aka yi idan baka sa seatbelt ɗin ma ba za ta tafi ba. Wata kuma in baka sa ma za ta rinka ƙara ɓan ɓan, dole sai ka sa za ta shiru. Ka gani? To duk wannan ana nuna muhimmanci ne, don saboda in ka ce sai za ka je nesa, to wani lokaci kusan da za ka je sai zuciyarka ta gaya ma cewa bari ka je kaza, sai ka fara gudu. Kuma kafin wani abu sai abin da zai hadarin da zai faru ya faru, ko maka sa seatbelt ɗin ba.
To.
Madalla, a ƙarshe mene ne kiran ka ga al'umma?
A ƙarshe kira na zai da jama'a shine, dalilin wannan abu da muka yi shine a rage gudu, kuma gudun nan ga illarsa. Duk inda ka ga an yi haɗari mutum ya mutu, to gudu ne. Idan ba gudu to ba za a mutu ba. Za a iya haɗarin, ana kiran shi fatal accident idan da mutuwa, serious accident idan mutum ya ɗan ji rauni, minor accident idan mutum bai ji komai ba mota ta lotse. Kaga accident din shi ma kanshi an kasa shi kashi Ka gane ko?
Kashi uku.
To mu na ukun nan na ƙarshen ne shine ba masu wannan fatal din wanda za a ce mutum ya mutu a wannan saboda wannan haɗari. To kuma yadda zai yi ya daina, kowa ya gwada kada ya gudu. Ka gane ko? In dai bai gudun nan ba, ba zai taɓa mutuwa ta haɗari ba, saboda ba abin da zai taɓa shi ma da zai kashe shi. Ba duka ba ne zai sa a kashe ka. Kamar mota ta zo an yi karo da karo, wata ta zo sun haɗu sun dame, ai mutum ne za a karya mai ƙirji ko haɗin shi ta fashe, ka gane, ko wayan shi ya karye ya kawo mutum. To idan duk gudun da aka yi bai kai dukan da za a yi har ya same shi ba, ya samu mota kawai ta lotse, ba kawai zai je wajen fanabita ba ne ya gyara mishi? To amma an yi gudun da yawa fa zai je a gyara mishi karyewar wuya? Ka gani ba zai yi ba.
To madalla.
Ka gani, yawa.
To madalla, masu kallon mu, Alhaji Yusuf Aliyu Haruna Kiru kenan muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na In Kunne Ya Ji. Kuma yau muna wato mako ne na Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin ayyukan da ake yi wato a kowace shekara na mako Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da kare haɗura a duniya baki ɗaya. Shine a bana take shine kai tuƙi a kan hankali ka sauka lafiya, shine da turanci ka ce Street for Life, wato godabe kamar rayuwar ka ce tana kan godabin nan. So da haka idan kai ganganci a ciki, to zaka salwantar da rayuwarka. Saura da ne ya kamata jama'a da dama kamar suka faɗi cewa a yi tafiya kilomita 30 per hour a cikin gari, sannan kilomita 80 a daji, in ya yi tsawo 90. Amma kaga wasu mu sukan yi kilomita 120, wani ma sai ka ji ya ce ai jikka nake tafiya, hakuri yake. Wanda yake kuma idan rayuwa guda ce, idan ta riga ta salwanta, ba ta da wata safiya da zaka ɗauko ka ce ka yi amfani da ita. Kuma ko ba ta salwanta ba, idan aka samu mummunan haɗari, kila zaka wayi gari har ƙarshen rayuwa kana gurgu, ko kuma wani ka samu abin da bature ka ce ma deformity, wani a wani cikin jikinka ba zai aiki yadda ya kamata ba. Saura da me idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. A madadin jami'an da suka taimaka ganin wannan shiri ya kammala, da shi bakon nawa wato Alhaji Yusuf Aliyu Haruna Kiru, wanda ke shi ne sector commandant na Nigerian Federal Road Safety Corps da ke na ƙasa baki ɗaya reshen jihar Kebbi, da ya shigo cikin wannan shiri domin ya ba mu ƙarin haske. A madadin shi da sauran jama'a da ke cewa mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alherin sa, amin.
A kun san ba ruwanta da nama. Yara mamman, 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 mamman ɗan gidan mai mota. Shi ya ɗauki barsu ya lore.